شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا.
Huɗubobin Juma'a.
شكرا يا رب، يا
Allah ya kalubalance su da ɗaya daga cikin rundunoninsa, don yana da rundunonin da yawa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu.
شكرا يا رب.
Daga mimbarin Apo
منزل القرآن
zuwa duniya.
يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
Shi da abokin haɗaka. Mun amince da haka cikin zukatanmu, bakunanmu na ambata haka, gabanmu na aikata shaida akan haka. Mun kuma yadda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ɗan aiken Allah ne, cikamakin annabawa. Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya domin ya ɗora shi akan dukkan addinai, ko da a ce kafirai da munafukai da algungumai da 'yan ta'adda ba su so haka ba. Muna ƙoƙarin mu ɗora huɗubarmu ta yau akan ta baya, domin a baya, in ba ku manta ba, mun yi magana akan haƙuri. A yau za mu yi magana ne akan talauci, domin kafin mu yi magana akan haƙuri, sai da muka yi magana akan rashin tsaro da kuma abin da ya wajaba akan hukumomi su yi, sai kuma muka zo muka yi huɗuba akan haƙuri da ya zama dole akan talakawa. To yau za mu yi magana akan wani abu da yake da alaƙa da rashin tsaro, shine talauci. Talauci yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa tsaro yake nema ya gagara a ƙasarmu, musamman a arewacin Najeriya. Amma menene talauci? Abin da masana suke kira talauci shine rashin ababen rayuwa. Idan ana maganan talauci, ana maganan rashin wadatar ababen rayuwa. Idan ka taƙaita akan kuɗi, to abin da ya sa ka kalli kuɗi, saboda da shi ne ake amfani wajen a samo ababen rayuwar. Da shi ake sayan tufafi, da shi ake neman kiwon lafiya, da shi ake sayan abinci da sauransu. Malamai sun kasa talauci kashi biyu. Akwai talauci wanda yake mummunan talauci, baƙin talauci, wanda mutum yana nema ma ya rasa abin da zai ci. Wannan shine baƙin talauci. Akwai ɗan fari-fari haka, ko da yake shi talauci fa ba mai kyau. Karka ji an ce akwai mai ɗan sauƙi-sauƙi ka ce shi yana da kyau. Ba wani talauci mai kyau. Allah ya raba mu da talauci. Ai da a ce maka talauci ya kai ka wuta, ai gara a ce arziki ya kai ka aljanna. Ko ba haka ba? Ai gara a ce arziki ne ya kai ka aljanna. Saboda haka talauci bala'i ne. Talauci bala'i ne. Duk da haka akwai mai ɗan dama-dama, shine a ce in an kwatanta wurin da kake rayuwa, to kai abin da ake buƙata na more rayuwa bai ishe ka ba. Misali, Tufa ba ta zama matsalarka ba, kiwon lafiya bai zama matsalarka ba, abinci bai zama matsalarka ba, wurin kwanciya bai zama matsalarka ba, amma sauran ababen more rayuwa, kamar a ce a gidanka akwai talabishin, akwai motar hawa da za ka je kaza da kaza, baka da wa'annan. Wannan talauci ne shi ma, amma yana da sauƙi akan wanda shi abinci ne matsalarsa. Talauci irin wannan wanda ya zama baƙin talauci yana da yawa, musamman a Afirka, amma ya fi bayyana a Najeriya. Akwai bayanan da suke cewa yanzu duk duniya ba ƙasar da ta kai Najeriya talauci. Duk duniya, da Indiya ce a gaba, sai aka zo aka ce Najeriya mun yi ƙoƙari mun wuce Indiya. Ah, to nauyi ne na ƙoƙari ai shi ma. Maimakon mu yi ƙoƙari mu wuce Amerika wajen tattalin arziki, a'a, mun yi ƙoƙari mun wuce Indiya a talauci. Kuma aka zo aka ce a talaucin ma in an kasa Najeriya zuwa arewa da yamma, to na arewa ita ce cibiyar talaucin. Kana aka dawo aka ce idan ma a arewan ne, to jihar Sokoto ce ta farko. Kaga waɗannan abubuwa ba su da daɗin ji, amma ya kamata mu sani cewa talauci da rashin tsaro jarabawa ce daga wajen Allah. Allah ne ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, ya haɗa su tare. Za mu jarabce ku da wani abu na tsoro da yunwa da kuma tawaya ta tattalin arziki. Allah ya haɗa abubuwa guda biyu wuri guda, rashin tsaro da yunwa. Wa da ƙani ne, ɗan juma ne da ɗan jimmai, magaji ne da magajiya. Idan an rasa abinci, to akwai yiwuwar za a rasa tsaro. Ka lura, waɗanda suke ɗaukan makami suke kashe mu, ka lura da kyau, zai yi wuya ka ni dai ban taɓa ji ba a ce maka an kama wani darekta ne yake ɗauke da bindiga ko wani Alhaji ne yake ɗauke da bindiga, sai dai a ce shi yake ba da bindigar, amma ba shi ne yake ɗaukan bindiga ya shiga daji ba. Wane ne ya fi kusa da ya ɗauki bindiga ya shiga jeji? Talaka wanda ya rasa abinci. Shi ne in aka ce masa zo ka ɗauki bindiga ka je ka kashe wa'yancan mutane, kai ba sai an ce za ka shiga aljanna ba. Mutum ne yana jin yunwa, in ya wuce ta unguwarsu sai ya ji miya na ƙanshi, amma shi bai karya ba. Yana so ya je wata unguwa, ba yi da kuɗin goyin. In ya ji hon ya waiga, sai ya ga wata irin mota mai numfashi tana nishi wu. Ha? Yana ganin 'yan mata suna wucewa, shi bayi da tunanin akwai ranar da zai iya yin aure. Wannan ba yana ɗaya daga cikin abin da yasa ake ƙara faɗe ba? Yana ganin gidaje suna tsirowa, sababbin gini kawai sai tsirowa suke yi, shi baya tunanin akwai ranar da zai samu ɗakin kwana nashi na kanshi, sai raɓe-raɓe yake yi. Sannan kuma idan ya tsaya yana tunanin me ya sa shi a cikin wannan hali, Idan ya zo masallaci mun ce masa ƙaddara ce, haka Allah ya ƙaddara. To in ya fita ya ji rediyo ya kalli abubuwan da suke faruwa a ƙasa, sai ya ga akwai wasu mutane da suka yi rubda ciki akan dukiyar ƙasar shi, shi ya sa ya samu kanshi a yanayin da yake ciki. Don Allah, idan aka ce wa wannan ga bindiga, ka je ka kashe waɗanda suka tare dukiyar ƙasa ta kasa zuwa wajenka, sai ka ce mar zai shiga aljanna ne? Ai ba sai ka ce masa zai shiga aljanna ba. Saboda haka rashin tsaro yana da alaƙa da talauci, musamman ma idan talaucin nan yana da alaƙa da rashin adalci a ƙasa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana jarabawa ce, to amma kuma sai ya gaya mana daga cikin jarabawan nan akwai dalili kuma da yake kawo ta. Sai ya ce wa daraballahu matsalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa'adhaqaha Allahu libasal khawfi wal ju'i bima kanu yasna'un. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka buga musu mana kwatance misalin wata alƙarya da ta zama cikin aminci. Ɗauki misalin Arewa, ba ta taɓa zama a cikin aminci ba? A Arewa, ka je ka tambayi waɗanda suka san noma a Arewa. Da a Arewa idan aka ce ka yi noma, in lokacin girbi ya yi, za ka iya girbar kayanka, kara kawai kake buƙata, ka ɗan yi 'yar wata 'yar rumfar kara, ka bar wannan hatsin a cikin noma, a cikin gonanka, sai ran da ka ga dama ka zo ka ɗauka. Ya faru a Arewa ko bai faru ba? Yanzu fa ka isa? Ka isa ma zuwa gonar ma yana nema ya gagara. Ashe da an yi wani lokaci da Arewa take cikin amana, Najeriya take cikin aminci, mutumainnatan, kuma cikin nutsuwa. Ka zo ka kwanta a ƙofar ɗakinka, ka bar ɗakinka a buɗe, babu wani abu da zai faru. Kuma ya atiha rizquha ragadan min kulli makanin, arzikinta na zuwa mata ta kowane waje. Fa kafarat bi an umillah, sai ta butulce wa ni'imar Allah. Wallahi daga cikin dalilan da yasa muke samun rashin zaman lafiya akwai maganar cewa mun ƙi bin hanyar Allah. Wannan shine gaskiyar magana. Ba wai idan muka gaya muku cewa hukuma ta yi kaza ta yi kaza ku ji daɗi ku yi kabbara ba. To ku kuma don Allah, ba a cikinmu ake samun 'yan luwaɗi ba? Ban ji ba. Babu mazinata cikinmu? Babu mashaya cikinmu? Babu 'yan fyaɗe cikinmu? Wane laifi ne da Allah ya haramta ba ma aikatawa? Akwai shi? Har tsafi ana yi. Ba haka ba ne? To kuma kuna so ku zauna lafiya? Kun kafurcewa hanyar Allah, sannan kuna so a kawo muku shugaba mai bin Allah ya muku adalci? A sa muku jami'an tsaro masu bin Allah wanda za su muku adalci, ku kun ƙi ku yi adalci. Saboda haka dawowa kan hanyar Allah ita ce za ta sa mu ci nasara. Ha? Ka san matsalar wa'azin Malam Nura kenan. Ran da ka ga ba buɗo shafin ka ba, Allah ne bai kawo ranar ba tukuna. Kai ma akwai naka shafin. So da haka dole mu koma hanyar Allah idan muna so mu zauna lafiya a ƙasanmu. Sannan kuma da suka yi butulci, fa'azaƙaha Allahu libasal ju'i wal khawfi, Sai Allah ya sanya mata tufafin yunwa da tsoro. Yunwa mummunan talauci kenan, ƙarshen talauci yunwa. Da kuma tsoro, rashin zaman lafiya. Ƙarshen rashin zaman lafiya shine ya zama ba za ka iya yin bacci ba. Akwai wurare da yawa yanzu da ba a iya kwantawa a rufe ido biyu a yi bacci. Akwai wuraren da ba a kwana a cikin gida, sai dai a tafi bayan gari a hau dutse a kwana ko kan bishiyoyi. Saboda haka kenan ashe kaucewa hanyar Allah ita ta jawo mana wannan. Shugabannin nan idan kuna so su gane hanyar yi muku adalci, to ku ku zama adilai. Domin shi Allah, na sha faɗa a nan wajen, ko ban taɓa faɗa ba, na ce Allah kashin dankali yake yi, babba yake ɗorawa a kan wa ƙanana. Idan kuka zama azzalumai, sai Allah ya ɗauko ƙaton azzalumi sai ya ɗora muku. Idan kuka zama masu adalci, sai Allah ya ɗauko ƙaton mai adalci ya ɗora muku. Za ku iya zama azzalumai ku lalubo mai adalci, ku ce shi ne mai adalci, mai gaskiya, mai riƙon amana, kuna so ya kawo muku jin daɗi. In Allah ya ɗora shi a kanku, sai ya rufe masa ido ya kasa gane ina ne hanyar adalci. Da yanzu ya za ku yi kenan? Sai ku ce a zage shi, a kore shi, a ce ya tafi. A'a, in ya tafi wa zai zo? In ba ku canja ba, wa in uttum udna, in ba ku canja ba, shi Allah zai sake baku. Duk wanda ya kawo muku ba zai iya gane yadda zai kyautata muku ba, saboda Allah ne bai so ya kyautata muku ba. Saboda haka in kuna so Allah ya kyautata muku, to ku kyautata wa kawunanku, ku kyautata wa bayin Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a wata sura da kafi ni iya karanta ta, ya haɗa yunwa da rashin tsaro. Li'ilafi Quraishin ilafihim fasal sai me falyabudu rabba hadha albayt allazi wa amanahum. Ka gansu tare, yunwa da tsaro tare suke. Shi yasa malamai masana na duniya suka raba talauci kashi biyu. Akwai talauci wanda yake wato zai zama kawai ɗan kewayawa zai yi, ya shafi mutane da yawa, amma kuma ba zai daɗe ba zai tafi. Akwai kuma wanda yake haɗaɗɗen talauci ne, ya shafi mutane da yawa kuma ya yi kamar ma ya yi katutu ya zauna a cikinsu. Irin shi ne yake da yawa a Asiya da ƙasashen Larabawa da Afirka, musamman arewacin Najeriya. Kaga mutum yana cikin talaucin ma shi bai ma damu ba, bai ma tunanin, shi yana ganin ma Allah ya halicce shi ne don talauci. Shi yasa kaga ko ƙaramar sana'a muka kama, sai kaga ba ma tunanin ciyar da ita gaba, sai kaga ba ma tunanin canja ta, sai kaga ba ma tunanin wani ci gaba. Ɗan arewa ne in ya kama goyin sai ya ga kamar daman Allah ya halicce su ne tare da mashin, zaka ba za su rabu ba, shi ya zama ɗan goyin kenan har abada. Ɗarewan ya fara yankan farce sai ka ga kaman Allah ya halicce su tare da almakashi, saboda haka har abada shi yankan farce ne harkarsa. Ɗan arewa ne zai zauna baya tunanin ma ya yi sana'a, baya tunanin ya yi sana'a. Babban abun burgewa na ban sha'awa, ba na ce abun haushi da ɗan arewa ba, shine za ka iya samun wanda bayi da sana'ar komai, matan sana'a huɗu.
Kuma zai iya zuwa ya zauna a cikin mutane, ba a ganin shi mai laifi. Mutane suna ganin shi mutum, ba sa ganin mai laifi ne shi. Domin me? Idan ka auri mata huɗu ba ka da sana'a, kowace tana gasar haihuwa. Yanzu waɗannan 'ya'yan menene su? Wallahi irinsu ne aka ƙera mana Boko Haram da su, irinsu ne aka ƙera mana ta'addanci da su. Ana haihuwar 'ya'ya ba a tunanin su je makaranta, ana haihuwar 'ya'ya ba a tunanin ko sun ƙoshi ko ba su ƙoshi ba. Bara da muke magana a kanta, dole mu wa 'yan bokonmu da suke jin haushin adalci, cewa yanzu fa baran nan da kake ganin ana yin ta, makarantar allon nan da kake ganin ana yin ta, wallahi abin da ya yi sustaining ɗinta ba fa addini ba ne. Ba don tsabar muna son addini muke kai 'ya'yanmu makarantar boko, a makarantar allo ba. Kaucewa responsibility ne, kaucewa ɗawainiya ce. Mutum ya haifi 'ya'ya, yana so ya ƙara aure, amma ɗakin shi ɗaya ne, yaran sun fara girma. Da ya ga wata bazawara yana tunanin, to yanzu ya za a yi? To zauren da yaran suke kwana sai a toshe ƙofa, a canja ƙofa, sai a ɗauko a auro bazawara a yi jihadi. Mu kaɗai ke yin jihadi da aure. Tsakani da Allah, gaskiya fa ita fa ta kowa ce, kowa ana gaya mar gaskiya. In mun gaya wa shugabanni gaskiya kun ji daɗi, to ku me yasa ba za a gaya muku ba? So da haka in kuna so mu samu tsaro, to sai kun gane cewa talauci yana ɗaya daga cikin abin da ya hana mu tsaro, kuma talaucin nan sai mun magance shi. Daga cikin hanyoyin maganin talauci akwai aikin hukuma. Ita hukuma ta tsaya ta tabbatar wuraren da aka ware kuɗi ake ajiyewa da sunan faɗa da talauci, to ya dinga yin aiki. Su je su yi bincike. An taɓa yin wani program a ƙasar nan, na manta sunan wa aka sa kowa aka mai sunan program ɗin, amma shine dalilin da ya sa miliyoyin 'yan Najeriya ka gansu suna da keke napep yanzu. Wani program ne aka yi a ƙasar nan, ku je ku yi bincike. Irin program ɗin da ake so kenan na alleviating talauci, ya zama tasirinsa zai kai shekaru da yawa. Akwai kuɗaɗe da yawa da gwamnati take warewa da sunan koyar da sana'o'i. Ina wa'annan kuɗaɗe suke shiga? Wa ake koyawa sana'ar? Wace irin sana'o'i ake koyawa? Wannan ya kamata a ce har masallatai suna dubawa, suna yin hudubobi a kai. Nawa aka ware don koyawa 'ya'yanmu sana'o'i? Wa aka bawa, kuma me aka yi da su? Amma kullum kun tsaya kuna Shi'a, ɗariƙa, sunna, wane komod. Ga abin da yake kashe mu, ana wawura kuɗin ƙasanmu, ana daɗa talauta 'yan ƙasanmu. Dole ne mu tsaya mu duba mu ga yadda za mu taimaka wa gwamnatin ta yi aikin. Don ka zaɓi mutum shugaban ƙasa, to shi kenan, mutum nawa ne a ƙarƙashinsa? Dukansu irin shi ne? In shi ya ba da kuɗin, shi ne kuma zai je ya duba? Kuma ku je ku duba mana. Ai kamar yadda muka faɗa ne akan tsaro, ku shiga cikin 'yan sandan, ku yi community policing, ku ba su labari ga can kwanar ana shan kwana. Ko ba ka ba? Ai ka sa akwai kwanar da ake shan kwana ko? To sai ku ba 'yan sanda labari ga can kwanar ana shan kwana, waccan kwanar kuma ana miƙewa. Allah ya sa mu dace. So da haka kaga kenan aikin hukuma kenan. Aikin kuku kuma ɗaiɗaiku shine ka tashi ka gyara sana'arka. A kun san wani lokaci na duba ƙur'ani aya ta ki zuwa da wuri, sai in ɗauko ma mawaƙi ma na garinku: ku kama sana'a 'yan Najeriya, zaman banza. Ko ba haka aka ce ba? Zaman banza ba naku ne ba.
Ya za ka zauna zaman banza kuma ka ce za ka haihu? Me za ka haihu? To kowane ɗaya sai ya yi kenan. Sannan iyalai, a daina haɗa family, a daina samar da iyalai waɗanda za su zama za su haifar da talakawa. Ka lura, a cikinmu ne za ka samu mutum wai ya zauna yana huci, wai mutum yanzu yana son aure, wai da ya je sai a ce me sana'arka? A ba za tambayi sana'arka ba, sai a ɗauki akuya za a baka. Alaga ta mana, mutum za a baka, kuma ana so ka ciyar da ita, ana so ka tufatar da ita. Maganar wanda yake da sana'a shine zai yi aure, ba ra'ayin malamai ba ne, ba ma hadisi ba ne, balle ka ce ko ya inganta. Ka san da an gaya ma hadisin da baka ji daɗi wai ka ce malam ya inganta. To aya ce ta Alƙur'ani ta ce wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Wanda bayi da kuɗin aure ya kame kansa kawai, yayi ta azumi yana shan lemun tsami. Haka kawai ka zo ka auri 'yar mutane ga saurin ɗirka ciki. To kai ma sai an yi wannan. Sannan kuma bayan wannan sai mu gane duk wanda ya yi aure tukun a cikinmu mu karantar da shi aure ɗawainiya ce, ba morewa ba ce. In kana tunanin ma za ka yi aure ka more, to ka daina wannan tunanin. Aure ɗawainiya ce, ba morewa ba ce. Sai mun karantar da mutanenmu wannan, sannan tukun za mu zauna lafiya. Saboda haka kowa aikin shi ne ya rage talauci. Sannan masu kuɗinmu, akwai aikin da za ku yi wajen rage talauci. Idan kuka sake yadda ake tafiya a arewa aka ci gaba da tafiya, to ina gaya maka, kana ji kana gani za ka canja riga. Kana da mota, ka je ka shiga keke napep. Saboda idan abin ya yi ci gaba a haka, to za a dinga bi ana kama masu kuɗi ana abin nan musu. Allah kar ya kai mu wannan lokaci. Da haka ku yi ƙoƙari ku samar da tsare-tsare na yaƙi da talauci. Kuma 'yan bokonmu, ku ji tsoron Allah, ku zama idon talakawa, ku dinga duba kuɗaɗen da gwamnati take warewa na faɗa da talauci, na rage raɗaɗin talauci, ku dinga dubawa ina aka sa su. Idan kuka ga wani abu, ku yi petition ku kai wa wace ce waccan e guda nawa guda nawa, ka san sunan abin na kuma ni ba sanin shi na yi sosai ba, amma dai akwai ICPC, akwai EFCC, akwai Court of wane ne, duka su binciko mana rigin kai. Allah da ya taimaki Najeriya. Allah na roƙe ka, Allah ka gyara mana Najeriya. Allah na roƙe ka, ka gyara mana Najeriya. Allah ka raba mu da talauci. Allah ka kwashe talauci daga arewa, amma kar ka kwashe talakawan, ya Allah ka azurta su.